وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura, Suratu Ibrahim, a cikin wannan littafi mai girma na Diya'ut Ta'wil, littafin Sheikh Abdullahi bin Fodio. A jiya mun aje aya ta 20 ta 34, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 35. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Na'am. Allah ya ce, to muna cikin bayani akan surar da ta gabata, innal insana lazalumun kafar, wanda aka samu matsalar wuta kuma lokaci sai muka tashi ba mu ƙare bayani akan wannan ayar ba. Wato cewa lalle mutum mai yawan zalunci ne ko mai tsananin kafirci ne, ai shadidul kufrani, mai tsananin butulci. Yajma'u wa yamna'u, malam ya ce yana tara dukiya kuma yayi rowa. In un'ima alaihi, in an kai mai ni'ima sai ya tara dukiya kuma yayi rowa dukiyan nan, har abin da yake wajibi akan shi bai badawa, balle abin da yake ba wajibi ba. To malam ya ce wal muradu bil insani aljinsu. Sheikh Abdullahi ya ce abin da aka nuhi da mutum nan jinsin mutum. Wato kun san a cikin jinsi akan samu anwa'u, kamar yadda cikin nau'u aka samu afradu. To akwai wasu nau'o'in mutane waɗanda ba haka ba, kuma akwai wasu ɗaiɗaikun mutanen da ba haka ba. Illa dai al'insanu jinsi ne, wal asr innal insana lafi khusrin. Ba dukansu ba, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To kaga akan samu waɗanda ba haka nan ba, amma ana nuhin jinsin mutum. Liqaulihi wa qalilun min ibadiyash shukur, kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya ga Allah. Kaga kenan akwai waɗanda ba su da butulci, suna gode ma Allah, sai dai idan an ka jingina ga waɗanda ba haka nan ba, to waɗancan waɗanda adda yawan kafirci da butulci su ne sun kafi yawa, masu yawan zalunci da kuma tsananin butulci ga Allah. Akwai waɗanda ke godiya su ba da ɗa'a ga Allah, su ba da godiya ni'imar da aka yi masu, amma su a ‘yan kaɗan ne. Mala ya ce, lakin in kana zulmu wal kufru min jahidin fa'ala ma'anan yaliqu bihi. Wato shi kafirci da zalunci gida biyu ne. Kafirci da zalunci, innal insana lazalumun kaffarun, mai yawan zalunci ko mai tsananin kafirci. To kafirci gida biyu yake, akwai kafirci babba wanda ke fitar da ma'abucin shi daga musulunci baki ɗaya, kuma haka akwai zalunci wanda yake babba wanda yake shine kafirci. Sannan akwai kafirci ƙarami, akwai zalunci ƙarami wanda bai kai ya hitar da mutum cikin musulunci ba, ana ce mishi kufurun duna kufurin, kafircin da bai kai ga wancan kafircin ba. To shine ma Allah ya ce, wato lakin in kana zulmu, sai dai idan zalunci ya kasance, Wal kufuru, da kafirci, min jahidin, daga mai musu, mai musu. To idan ya kasance haka nan kafirci ne ko zalunci tare da musu, to fa ala ma'anan yaliqu bihi, zai kasance bisa ga wata ma'ana wadda ta dace da shi. Ana iya cewa mai wannan yana iya hita musulunci. Kafirci na musu, kamar mutum ya yi musun wajibcin sallah, ba barin sallah kawai ba, kamar mutum ya yi musun wajibcin azumi, kamar mutum ya yi musun wajibcin zakka, kamar mutum ya yi musun Allah baya sama, bai yarda da Allah na sama ba. To sai a bashi wani hukunci na musamman nashi wanda ya dace da shi. Aw min asin, ko kuma idan kafirci ko zalunci ya zama daga mai sabon Allah, sabon Allah na babu musu a ciki. Wanda ya yi zina ya saba ma Allah ba tare da halittawa ba, wanda ya sha giya ya saba ma Allah ba tare da halittawa ba, amma idan ya halitta sai ya zama kafiri. To idan ya kasance zalunci ko kafirci wato daga saɓon Allah ne ba daga musu ba, to fa ala ma'ana akhara, sai zan yana da wata ma'ana ta daban yaliqu bihi, wanda ke dacewa da shi. Walamma kana siyaqul ayati, to lokacin da gargada ayon ga da an kayo, siyaqa ayoyin ga gargado ya kasance fi tazkiri kuffari makkata allazina ja'alu llaha andadan, ja'alu lillahi andadan ni'amallahi. Wato ayoyin ga an gargado su ne wato fi tazkiri, game da tunatar da kuffari, fi tazkiri kuffari makkata, don tunatar da allazina ja'alu lillahi andada, waɗanda sun ka sanya ma Allah kiyoshi, sun yi ma Allah kiyoshi. Wato Allah ya yi musu ni'ima, sun canza wannan ni'imar da kahirci, sun ka butulce, suka yi musu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawari. Ja'alu lillahi andada, Allah kiyoshi. To ana tunatar da su ni'amallahi, ni'imomin Allah. Fi tazkiri kuffari makkata allazina ja'alu lillahi andadan ni'amallahi ko ni'amillahi. Tazkiru kuffari makkata, da kafiran Makka, allazina ja'alu lillahi andada, waɗanda sun ka sai ma Allah kiyoshi, tunatar da su me? Tunatar da su ni'amallahi, ni'imomin Allah. Ana tunatar da su ni'imomin Allah ne, ni'amallahi, ni'imomin Allah. Liyashkuruha, su gode mata, ni'imomin nan da Allah ya musu, su gode ma ni'imomin nan, bil imani, da imani. To da Allah ya gargado waɗanga ayoyi da muka karanto don tunatar da kafiran Makka game da ni'imomin da Allah ya yi musu, don su gode ma waɗannan ni'imomi, su zo su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko musu shi. To bayan wannan, ardafahu bi qissati Ibrahim allazi yad'una annahum ala millatihi. Sai Allah ya goyo zo bayan wannan, sai Allah ya goya wannan bayani, ya goya su ya ka ayoyin ga da aka gargado don a tunatar da kafiran Makka, wato waɗanda suka sanya ma Allah kiyoshi, a tunatar da su ni'imomin da Allah ya musu don su gode ma Allah su yi imani. To bayan wannan sai Allah ya goya wannan bayani da mi? Bi qissati Ibrahim, da qissar Annabi Ibrahim. Sai Allah ya kawo qissar Annabi Ibrahim alaihi salam, allazi yad'una annahum ala millatihi, wanda suke da'awa cewa akan addinin suke. Kun san shi Annabi Ibrahim duk ma'abucin addini yana jingina kai ne zuwa gare shi. Yahudawa, Kiristoci, mushrikai, kowa jinginawa yake ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To wanda suke da'awar cewa suna bisa ga addinin shi, abinda yasa an ga gargaɗo waɗannan ayoyi don a yi musu tunatarwa. To bayan haka kuma aka kawo kissa Annabi Ibrahim alaihi salam. Misa aka kawo kissa din? Li yatabayyana kadhibuhum, Don ƙaryarsu ya bayyana. Ashe ƙarya suka yi, su ba su tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ashe ƙarya ta suka yi, da'awa ɗaya suka yi, kamar masu da'awar cewa suna tare da Shehu, amma kuma ba su tare da da'awar Shehu. Jikokin Shehu ne su, albarkar Shehu suke nema, amma kuma in aka ce ga abin da Shehu yake a kai, ba su tare da da'awar Shehu Usman. To haka suke da'awar cewa su akan addinin Annabi Ibrahim suke, amma kuma ba su bisa ga tauhidi, ba su bisa ga abin da Annabi Ibrahimu alaihi salam ya zo da shi. Wannan yana bayyana ashe ƙarya suke yi. Faƙala, sai Allah ya ce, wazkur iz qala Ibrahim, wa iz qala Ibrahimu, ka ambata lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce, rabbi ij'al hadhal balada amina, Allah ka sanya wannan gari, cewa da Makka, ya zama amintacce. Annabi Ibrahimu yana roƙon ma Makka aminci, saboda in babu aminci to babu komi. Duk ni'imar da an ka baka, in babu aminci to wannan bata kai ni'ima ba. Ba shi yasa mutanen Najeriya suke cikin matsala ba? Aminci sun ka rasa. Duk abin da sun ka rasa, inda ba amincin ba ne to da dama, to aminci sun ka rasa. In an baka dukiya kamar ta Ƙaruna, in baka da kwanciyar hankali, baka da aminci, to hankalinka bai kwanta. Ga arziki, amma ina za a ci arzikin? Hankali bai kwanta ba. Ni'ima duka, ni'imar kwanciyar hankali, ni'imar aminci ita ce babba daga cikin neman da aka yi mutane a nan duniya. Ni'imar kwanciyar hankali ita babba. Don haka kamin ya roƙan ma Makka komi, aminci ya fara roƙa mata, kamar yadda ya zo cikin Suratul Baqara: Allahumma rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu.
قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزقهم من وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله منهم واليوم الآخر ومن كفر
Warzuq ahlahu min as-samarati. Fa umatti'uhu qalilan.
فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Na'am.
وبئس المصير.
Kaga a surar Baqara Allah ce, wa iz qala Ibrahimu, ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ij'al hadha baladan amina, Allah ka sa wannan ya zama gari amintacce. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kai ɗane da matar shi a Makka kenan, lokacin babu Makka ɗin, babu kowa a Makka, cikin rahi ne. Yasa ka cewa rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ba kowa a Makka. Yake addu'a yana cewa, ya Allah ka sanya wannan ya zama gari amintacce, warzuqu ahlahu, kuma ka azurta mutanen wannan gari. Idan ya san garin, to kuma ka ba mutanen garin, bayan ka ba su aminci, to kuma ka ba su rizqan, arziki, ka kawo musu arziki, minas samarati, daga 'ya'yan itatuwa, saboda Makka haƙo ce, ba ta tsire, haƙo ce. Amma yana roƙon Allah ya azurta Makka, mutanen Makka da 'ya'yan itace, a ɗauko daga wani wuri a kawo masu. Tujba ilaihi samaratu kulli shay'in, sai zan komi kamar Makka ake yi. In ka zo Makka sai kaga komi kamar na aka yi ne. Gashi nan Allah ya azurta su. To shine Annabi Ibrahimu yana wannan addu'a, yana cewa rabbi ij'al hadhal balada, Allah ka sa wannan garin, cewa da Makka. Kaga a sannan kenan ya zan gari. Amma can a surar Baqara, rabbi ij'al hadha baladan amina ya zo da shi na kira, saboda lokacin ba garin. So addu'ar da Annabi Ibrahim kai, Allah ya sa ga ya zan garin, ya zama gari, tunda ya aje mata tai da ɗane, Allah ya sa ya zama gari. To ya zan gari, bayan ya zan gari sannan ne Annabi Ibrahim yake wannan addu'a.
Wato yana cewa Allah ka sa, rabbi ji'al hadhal balada, Allah ka sa wanga garin, kaga ya zan gari kenan. Allah ka sanya shi cewa da Makka amina, ya zama amintacce, za amnin, ma'abucin aminci. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, kuma Allah ya karɓi wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Faja'alahu haraman, sai ya mai da shi hurumi wanda yake la yusfaku fihi damu insanin, ya zan hurumi mai kariya, ba a zubar da jinin mutum a Makka, ba a zubar da jini. Sannan wala yuzlamu fihi ahadun, ba a zalunta kowa a Makka, kowa ba a zalunta. Wa man dakhalahu kana amina, ko shiga Makka ya zama amintacce. Wala yusadu saiduhu, ko farauta a ba a yi a Makka. Duk namun daji da na farauta ba a farauta su a hurumin Makka. Ga tsuntsaye nan, ga dabbobi nan, ba a farauta. Wala yuqtala khalahu, kuma ba a saran itatuwan shi, ba a ɗiba cire ne, hakkin cikin Makka ba a ɗiba. Sai dai wanda Abbas ya roƙi Annabi cewa banda shi akwai tsabre, ya ce banda tsabre muna rufe kaburan mu da ɗakunan mu, sai Annabi ya hitar da tsabre. Ba a saran itatuwa a Makka, a hurumin Makka, ba a yankan hakukuwa a garin Makka, sai irin waɗanda ake da lalura da su. Wa al isharatun ila ma fi zihni, wagga al, kun ga akwai al wato wadda ake ce ma wato al ahadiyya, lil ahadi zikiri ko lil ahadi zihni. Wagga lil ahadi zihni ce, ma'ana isharatun, ishara ta ila ma fi zihni, ga abin da a cikin hankali. Hadhal balada, wannan garin, ishara ce zuwa ga abin da ke cikin hankali na mai saurare, na cewa garin ya zama gari ne. Wa nukira fil Baqara, Malam Abdullahi ya ce amma an nakirtar da shi can cikin surar Baqara, an zo da shi na kira. Me yasa an ka zo da shi na kira a Baqara, nan kuma an ka zo da shi ma'arifa? Malam ya ce li annal mas'ula hunaka ja'aluhu baladan min al biladi, don abin da Annabi Ibrahim ke roƙo can cikin suratul Baqara, Annabi Ibrahim yana roƙo ne. Me yake roƙo? Yana roƙon ja'aluhu, sanya shi ya zama baladan, gari, min albiladi, kamar sauran garuruwa. Don lokacin ba garin ba ne, babu garin. Don haka abin da Annabi Ibrahim ke roƙo, Allah ya mai da shi gari kamar yadda sauran garuruwa suke garuruwa. Summa ja'aluhu aminan, sannan abu na biyu, roƙon Allah ya mai da shi kuma amintacce, ya ba da aminci ga garin. Bayan ya mai da shi gari kamar sauran garuruwa, sannan ya ba da aminci ga garin, ya zan tsararre. Amma wal mas'ulu huna, abin roƙo a nan cikin wannan sura, suratu Ibrahim, al'amnu faqat, aminci ne kawai Annabi Ibrahim ke roƙa ma Makka a nan. Kaga bai ce warzuq ahlahu min as-samarati ba, bai neman magarin arziki ba. A'a, abin da ya roƙa mai aminci, ba'ada an kana baladan, bayan ya riga ya koma gari. Kaga can cikin surar Baqara an roƙi Annabi Ibrahim, ya roƙe ya zama gari. To kaga sadda Annabi Ibrahim kawai ga addu'a yanzu yana yi ne bayan ya zan garin. To me yake roƙa ma garin? Aminci yaka roƙa ma garin na Makka. Shi yasa Malam Abdullahi ya ce shi yasa an ka zo da shi na kira a nan, an ka zo da shi ma'arifa a nan. An gane ko? Al lil ahd zihni. Wallahu a'lamu. Malam Abdullahi ya ce to haƙiƙanin al'amari dai Allah shine mafi sani. Wannan dai shi a fahimtar da Malam Abdullahi yayi, Allah ya ji kan Malam Abdullahi. Yace to wajnubni, ya Allah ka nisantar da ni, ka nisanta ni, ba'idni, Allah ka nisanta ni, wa baniya, ya Allah ka nisanta ‘ya'yana, an na'budal asnama, daga mu bauta ma gumaka. Kaga kowane mutum mai son alkhairi, abin da ya karo kan makai ne da ɗiya ne yi gayya fada cikin shirka. Yana roƙon makai ne zama akan tauhidi da shi da ‘ya'ya ne. Kaga Annabi Ibrahim ya roƙa ma kanshi tsari daga bauta ma gumaka, daga shirka.
Sannan ya bauta ma ya roƙa ma ƴaƴa ne duka zuriyar shi kariya daga su zama cikin shirka, su bauta ma gumaka. An ibadatiha, ai daga bautatta. Abin da yasa Malam Abdullahi ya fassara cewa an ibadatiha, saboda wannan an ɗin ana ce mata masdariya, an cince masdariya wadda da ita da fi'ilin da ya zo baya gare ta ana yi musu ta'awilin masdar. Wato kenan an na'budal asnama, ai an ibadatil asnami, na'buda ibada, an gane ko? Wa an tasumu khairul lakum, ai sawmukum khairul lakum. Duk inda kaga wannan an, to masdariya, to da ita da abin da ya zo bayan ta na fi'ili sai a musu tawilin masdar. To shi yasa Malam Abdullahi ya musu tawilin masdar, ya ce ai an ibadatiha, an na'budal asnama, ai an ibadatiha. Allah ka nisanta ni da ni da ɗiyana gan mu bauta ma gumaka. Ai ij'alni wa iyyahum minha ala janibin ba'idin. Allah, da ni da ɗiyana, Allah ka sanya mu da ni da ‘'ya'yana mu zama bisa ga wani gehe can na nesa. Ita ko bautar gumaka tana can nesa gare mu, ko kusa. Kaga addu'a ta kai matuƙa. Duk abin da an da sharri cewa aka yi gakka kusanta, in wa'azi za a yi maka, in za a hana ka sai a ce gakka yi kusa. To addu'ar da Annabi Ibrahim yi, wato Allah gai ya sa ya koyi kusa da bautar gumaka da shi da ɗiya ne. Allah ya sanya su wani gehe can mai nisa, ita ko shirka tana can wani gehe na nesa, tsakaninsu da shirka akwai fage mai tsawo. Abinda Annabi Ibrahim ke roƙo kenan. Walam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taba zama cikin mushrikai ba, ko cika taron mushrikai bai bale ya zama bale ya shirka. Don in kana muwahhidi mumini ba a son ko taron mushrikai ka shiga, bale haka yi shirka din, sai ka nisanci mushrikai gaba ɗai. Yace ya Allah, wajnubni, ka nisanta ni, wa baniya, da ni da 'ya'yana, an na'budal asnama, daga mabauta ma gumaka, ai an ibadatiha, ij'alni wa iyyahum minha ala janibin, da ni da iyana ka sanya mu wato bisa ga wani gehe daga bautar gumaka, ba'idin, mai nisa. Yuqalu janabahu wa ajnabahu wa jannabahu bit tashdidi. Ana cewa janabahu, ya nisance shi, wa ajnabahu kuma ana cewa ajnabahu, ana cewa janabahu, ajnabahu, janabahu yajnabuhu, ajnabahu yujnibuhu, wa jannabahu kuma ana cewa jannabahu da shadda, jannabahu yujannibuhu, sai a ce jannibni bit tashdidi. Wannan ya zo da shadda, jannabahu mai shadda. Waɗancan na farko guda biyu, janabahu da ajnabahu, su kuma babu shadda. Amma ajnabahu kun ga ruba'i ne, amma janabahu kun ga sulasi ne. Shi yasa janabahu sai a ce yajnibuhu, amma ajnabahu sai a ce yujnibuhu, jannabahu sai a ce yujnibuhu bi tashdidi, da shadda. Mala ya ce fal awwalani, fal awwalani wato li Najadin. Guda biyu ɗin nan na farko, ba guda uku ne ba, janabahu, ajnabahu, jannabahu. To na farkon nan guda biyu, da janabahu da ajnabahu, lugan Najadu ce, li Najadin, ga mutanen Najadu su suke amfani da wannan luga, suna cewa janabahu, suna cewa ajnabahu. Wa salisu, na uku shine jannabahu lil Hijazi, ga Hijazawa su suke amfani da wannan luga ta wato jannabahu da shadda. To wal asnama, abin asnamu, anna abudal asnama, ma hiya al asnam? Al asnamu ma kana musawwaran surata insanin. Abinda aka ce masanamu, abinda aka suranta cikin suran mutum, shi aka ce masanamu. An suranta shi da suran mutum, kamar irin su Lata da Uzza da Manata, an suranta suran mutane, sai a ce musu sanam, asnam. Asnamu jam'u sanamin. To malam ya ce min hajarin aw sufrin Wanda an kai da dutsi ko an kai shi da gaci gaci, an ka suranta shi suran mutum, an kai mutum mutumi na mutum, sai a ce mishi sanam. Aw nahwi zalika, ko kuma makamancin wanga, duk dai abin da ko sassaƙa shi an kai da icce, ko an saka sassaƙa duci an kai mai suran mutum, ko an ka gina an kai suran mutum, duk dai ana ce mishi sanam. Wal awsanu ma kana gaira musawwirin. Amma abin da aka ce ma awsanu, wasanu, jam'u wasnin, wato abin da ya kasance ba abin surata ba, da in wanga tebur ɗin an ka aje matsayin abin bauta, kaga ba suran mutum ba ne, amma sai a ce mishi wasan, jami'i sai a ce awsanu. To wal muradu banuhul mawjuduna halatad du'ai. To da ya ce ka nisanta ni da ni da ƴaƴana, me aka nuhi da ƴaƴana shi Annabi Ibrahimu? Ana nuhin da ƴaƴan shi waɗanda ke akwai a lokacin da yake addu'a. Don gaka ce to ai cikin ɗiyan Annabi Ibrahim an samu mushrikai, eh, amma sadda yaka wannan addu'a waɗannan da suka zama mushrikai babu su lokacin. To yana ko addu'a ne akan waɗanda ke akwai a lokacin. An gane ko? Wal muradu banuhu al mawjuduna halatad du'a'i. Abin nuhi wato ƴaƴa ne waɗanda akwai a lokacin da yaka addu'a, su ake nuhi. Don haka babu mamaki cikin zuriyar shi a samu waɗanda suka zama mushrikai. Auladuhu wa auladu auladihi, ƴaƴa ne da jikoki ne waɗanda akwai a lokacin, su ne manufa. Ɗiya ne, jikoki ne, duk kaga da jikoki duk cikin ɗiya ake sa su. Wala shakka anna Ibrahima qad ujiba fihim, ba makawa ko tabbas Annabi Ibrahim an karɓa mai wagga addu'a da yi. Lalle Allah ya karɓi addu'a ga tashi. Walaysa muradu jami'u nasalihi, ba wai ana nuhin duk zuriya Annabi Ibrahim ba, haka ne, ba shine manufa ba. A'a, ana nuhin dai waɗanda akwai a lokacin da yaka addu'a na ɗiya ne da jikokin shi. Iz ibadatul quraishin lil asnami la yakhfa, don ko bautar da Quraishawa suka yi ga gumaka abu ne wanda yake bayyananne ba ya koyuwa. Don haka lalle ƴaƴan Annabi Ibrahimu waɗanda suka zo daga baya ba sadda yayi addu'a ba, to lalle an samu mushrikai cikin su waɗanda suka bauta ma gumaka. Wali qaulihi, kuma saboda cewa Allah la yanalu ahadiz zalimin, alƙawali na baya samun azzalimai. Lokacin da Annabi Ibrahim yake addu'ar, Allah sai ya ce wato alƙawali na ba zai samu azzalumai ba. Eh? Yana roƙon Allah ya sanya shi ya zama mai tsoron Allah, ya zama zuriyar shi duka su zama shugabanni na masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce wala la yanalu ahadiz zalimi, alƙawali na ba da imamanci, na ba da shugabanci bai samun waɗanda suke azzalumai. Kaga za a samu azzalumai kenan cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam, kuma azzalumai waɗanga manyan azzalumai mushrikai. Wa qawluhu wa man kafara fa umatti'uhu qalilan, da ya ce warzuqu ahlahu min as-samarati man amana minhum. An gane ko? Sai Allah ya ce wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. A hada wadan tunda arziki ne wanga na duniya kowa ana ba, amma game da abin da shahi imani da imamanci na mutanen kirki ba a ba sai wanda na ƙwarai, amma ita duniya kowa ana ba. Sai Allah ya ce hadda wanda ya kahirta, wanda ma ya kahirta fa umatti'uhu qalilan, zan je da shi daɗi dan kadan a lokacin rayuwar shi ta duniya. Zai ji daɗi kamar yadda mumini yake jin daɗi haka kafiri yake jin daɗi a duniya. Mumini ya hau mota, kafiri ya hau mota. Mumini ya hau jirgi, kafiri ya hau jirgi. Mumini ya shiga gida mai kyau, kafiri ya shiga gida mai kyau. Mumini ya yi mulki, kafiri ya yi mulki. Duk abin da an na daɗin duniya da kafiri da mumini kowa na ji. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'til imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda ba so, bai ba da imani sai ga wanda yake so. An Sufyan ibn Uyayna, An karɓo daga Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna, anna ahadan min auladi Isma'ila lam ya'budil asnama, babu ɗaya daga cikin ƴaƴan Isma'ila wanda ya bauta ma gumaka. To wannan maganar da wannan bawan Allah ya Sufyan bin Uyayna, magana ce wadda take mahmulun ala auladi sulbihi, ana ɗaukar ta akan cewa abin da yaka nuhi ɗiyan Annabi Ibrahimu na tsatson shi, ba wai zuriyar shi har jikoki haka tattaɓa kunne da sauransu ba, ba su yaka nuhi ba. A'a, yana nuhin cewa duk ɗiyan da Annabi Ibrahimu alaihi salamu ya haifa na tsatson shi, to babu wanda ya bauta ma gumaka, kuma haka al'amari yake. Rabbi innahunna.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Wato iyakan mutum ya yi bakin ƙoƙari ne ga abin da Allah ya azamai na tarbiyyar ‘ya'yan shi, da aza su akan hanya mai kyau, amma shi ba zai iya shiryar da su ba su zama akan istiƙama ba. Kaga Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi ya Allah, innahunna, lalle su gumakan nan da nika roƙon Allah ka sa ni in zama nisanci da ni da ‘ya'yana daga bautarsu, adallalna kasiran minan nasu, sun batar da tsayewa daga cikin mutane. Kaga in gemun dan uwanka ya kama da wuta, me ya kamata ka yi? Ka sa mana ka ruwa. In ka ga bala'i ya faɗa wasu mutane, wannan bala'in kuma yana faɗa ka, yana iya faɗawa gare ka, to ka nemi tsarin Allah daga wannan bala'in. Yadda Annabi Ibrahim ya ganin mutane sun faɗa cikin shirka, sun faɗa cikin kafirci, tunda ya zauna shi kaɗai an musulmi duniya. Don haka duk bala'in kafirci ba abin da bai sani ba. Yake cewa ya Allah, waɗanga gumaka da nika roƙonka nisanta ni da ni da ‘'ya'yana daga bautarsu, sun haɓar da zai yawa daga cikin mutane. Ma'ana sun zan sanadiyyar ɓacewan mutane da yawa bi ibadatihim laha, saboda bautar da suka yi masu. Asnadal idlala, nan sai Allah ya jingina ɓatarwa ilaihin zuwa ga gumakan. Allah ya jingina ɓatarwa zuwa ga su gumakan cewa su sun ka ɓatar. Adallalna kaseeran minan nas, sun ɓatar da tsayawa daga cikin mutane. Misa yayi haka nan bi itibari sababiyya, ta lura da sababi. Mi an musabbabin ɓacewarsu su waɗannan gumakan waɗanda sun ka isko an sassaƙa an aje ana bautar su, su suka zan sanadiyyar ɓatarsu, sun ka koma mushrikai. Ai falidhalika sa'altu minka al'isma, ya Allah, saboda wannan ne ni roƙi isma gare ka, ka bani kariya, tunda na ga ga mutane nan da yawa sun gumakan ga sun zan sanadiyar ɓatar su. Don haka nika roƙonka ka bani kariya da ni da ɗiyana gan mu bauta mu gumaka kamar yadda sauran mutane suke bauta gumaka. Wasta'aztu bika, nin nemi tsari gare ka, ina neman isti'aza gare ka ga in shiga cikin inda mahiyan mutane sun ga shiga da ni da ‘ya'yana bauta ma gumaka in zama mushriki. Min idlalihinna, daga batarwarsu, ina neman tsarin ka daga batarwar da gumakan nan kai mu mutane. Faman tabi'ani fa innahu minni. Kuma na Annabi Ibrahim yana kawo uzuri ne, ya ce to wanda ya bi ni ala dini, ya bi ni akan addinin da nake akan shi, at-tauhid, na ɗayanta Allah da bauta, wanda ya bi ni ya yarda mu tahi tare da shi mu ɗayanta Allah ga mu shirka, fa innahu minni, shi annau. Don haka addini ba ka iya tilasta kowa ya taho, amma wanda ya zo tare da kai to shine naka. Wa annaka, wanda kuke da aƙida guda, wanda kuke bisa ga sunnar Manzon Allah tare da shi, shine annaka. Yana da kyau kowa ya san wane ne nashi. Yace faman tabi'ani, ya Allah, duk wanda ya bi ni ala dini, akan addini na, at-tauhid, addinin nan nau shine tauhidi, to duk wanda ya bi ni akan shi, fa innahu minni, shi annau, shi a tare da ni, ba'adi, sashe na daga ciki na, kamar hannuna na ko kafata.
Yadda jikina yake sashen jikina gare ni, haka yake gare ni. La yanfakku anni, bai rabuwa da ni. Fi amri dini, ga al'amarin addini. Wato kun ga ga al'amarin tahiya ta addini, ba kowa ka tsayawa kyam tsakani da Allah tare da kai ba. Wani da duniya ta gitta, wallahi nan da nan kana barin ganin shi. Duniya za ta zo ta raba ka da shi. Duk yadda aka ganin kamar ya fahimce ka, wani ba fahimtar gaskiya ba ce. Duniya in ta zo ba a sani sai an samu jarabawa. Ba ka sanin naka sai in jarabawa ta zo. In jarabawa ta zo, to nan za ka gane wa an naka na gaskiya, wa abba naka ba. Saboda me? In ana zaune lafiya, in ana samun arziki, kowa naka na. Shi yasa wani malami yake cewa fala ta'adudil maula sharikaka fil gina, walakinnamal maula sharikuka fil adam. Gakka ɗauki cewa ɗan uwanka ko abokinka ko naka sharikaka fil gina, wanda abokin tarayyarka, wanda a tare da kai cikin wadata. In kaga kana da wadata, to gakka ɗauki waɗannan da a tare da kai lokacin wadata nan, gakka ɗauka dun naka na. Gakka ɗauki su an naka. To wa an naka? Walakinnamal maula sharikuka fil adam, wanda a ɗan uwanka, wanda an naka, wanda a abokinka, sharikuka fil adam, wanda a abokinka wanda a tare da kai komi rashin da kai, in ba ka da yana tare da kai, ba don kana da yake tare da kai ba, in ma ba ka da yana nan tare da kai, to shi an naka. Don haka ba ka gane naka sai in ka samu matsala, sannan ka gane wa an naka. Amma in ba ka da wata matsala, ana lafiya lau, kowa naka na. Ba wanda zai gwada maka ƙiyayya, kowa naka ne. To ya ce duk wanda ya bi ni akan addini na, akan ɗayanta Allah da bauta, wannan shine nau, kamar sashe ne daga cikina. Wato fi amri dini, wanda a tare da ni ga al'amarin addini, muttasilin bi, shine tare sade yake da ni, kamar ɗauke muke. Wa taral mu'minina fi tawadudihim, mu'minai game da soyayyarsu, kal jasadil wahidi, kamar jiki guda ne. Ga tawadudihim wa tarahumihim kal jasadil wahid, idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahar wal humma. Jiki guda ne mu'minai. Abinda duk ya sa wani damuwa ya sa kowa cikin damuwa, in dai mu'minai na ɗunki suke. Ba abinda zai zo ya girgiza wani bai girgiza wani ba. Yadda jikinka, yatsanka in yana ciwo, duk jikinka zai ɗauki zazzaɓi, ya ɗauki kuma rashin kwana. Yatsanka ya isa ya hana ma jikinka bacci duka. Ko ciwon haure ya isa ya hana ka bacci gaba ɗai. Ko ciwon ido ya hana ka bacci gaba ɗai. Wani ɗan ɓangare na daga cikin jikinka, amma saboda jikinka guda ne. To haka aka son muminai su kasance, ɗunke suke. Duk abin da ya taɓa mumini ko na Amerika, kai muminin Sokoto ko na Makka, abin ya shahe ka. Ka nuna damuwarka ga abin da ya samu mumini duk inda yake, don da kai da shi abu guda ne. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Allah, wanda ya saba mini ko ya ƙi bin hanyar da nake a kanta, ya koma mushriki, ya koma bautar gumaka, ya koma kiran waliyai da shehunnai da ainihin sauransu, ya bar Allah, fa innaka ghafurun, Allah kai mai gafara na, in ka so ka gafarta mai, rahimun kuma mai rahama ne, bit taubati, saboda tuba. In Allah ka azurta shi ya tuba, to kai mai yawan gafara na kuma mai rahama kake, kana mai rahama. Aw taqdiru an taghfira lahu, ko a'a, ko ba da tuba ba, kana da ikon ka gafarta mai, tunda kai gafurun ne kuma rahimun. Gafara ka ta kai matuƙa da rahamarka. Fa'ulun da fa'ilun duka siyagul mubalaga, suna cikin sigogin mubalaga. Fa'ulun da fa'ilun, gafurun rahimun. Kai mai yawan gafara kake kuma mai yawan rahama. Saboda yawan gafara ka, to kana da ikon ka yaye mutum ko da mushriki na ko bai tuba ba, kana da ikon yaye mai. Hatta shirka kana iya yayewa. Illa anna alwa'ida farraqa bainahu wa bain ghairihi. Amma shirka kam, To kyacen da Allah ya yi ya bambanta shirka da abin da bai kai shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Wannan ɗaya ya hitar da mushriki cewa in ba tuba ya ba, Allah bai yahe mai. Amma Allah na da ikon ya yahe komai har da shirkan. Amma kuma kyacen da Allah ya, wa'idin da Allah ya yi ya nuna shirka ta hita daban, ita Allah bai yahe ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafarta ai mai shirka. Bai yahewa in dai mutum bai tuba ba kamin mutuwar shi, to lalle Allah bai yahe mishi. Ko wato shi mutum mushriki, ko ka roƙan mai gafara laihi ne gare ka. Ka san ya mutu yana mushriki, ya mutu yana cewa Qur'ani, Salatul Fatih ta yi Alqur'ani har 6,000, ka ce Allah ya gafarta mai, ka san kai kan ka laifi kai ma Allah. Mushriki kan bai, Allah bai gafarta mai, kuma ka roƙa mushriki gafara laifi ne. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, ba shi yiwa ga annabi ko wani mumini bayan annabi su roƙa mushrikai gafara, bai ma yiwa gare su. Lokacin da Abu Talib ya mutu, annabi ya ce in ba hana ni an kai ba sai na roƙa ma gafara. Amma sai Allah ya hana shi, tare da yana annin manzon Allah, Allah ya hana shi. Tare da yana ba da kariya ga manzon Allah, wala qad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamatu aw hadara masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka muti'a. Yake cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Wallahi ba su kai gare ka duk Qurayshawa, duk mushrikan Makka. Abu Talib ya ce wallahi ba wanda ya isa ya kai gare ka, sai dai in an yi min hilo na kwanta cikin turɗa, in dai ba cikin kabari nake ba wallahi kowa ba zai taba ka ba, je kawai duk abin da ka ga dama. Shi yasa duk matsalar da manzon Allah ya samu bayan mutuwar Abu Talib ya same ta. Bala'in da ya sami annabi ya same shi ne bayan mutuwar Abu Talib. Kuma ya san addinin manzon Allah gaskiya ne. Wala qad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyanil bariyati dina. Na san addinin ga na Muhammad wallahi yana cikin mahihicin addinai duka. Laulal malamatu aw hadaru masabbatin, ba don tsoron zargi ko tsoron zagi ba, lawajattani samahan bi zaka mutiya, wallahi da zaka same ni ina mai riƙon wanga addini kikin kikin zan riƙe shi. Tsoron ɓaci a ce na bi yara. Gashi na ka san dattijai in suka ga Allah ya fahimtar da wani dattijo, kai wani ya kai da wani cikin yara, gashi nan cikin yara. To ai ba yaran ya bi gaskiya ta ya bi ai. Ka fahimci gaskiya ka ce wai kana tsoron a zage ka ko kuma a ce ka shiga cikin yara. To kun ga kenan wannan abin da yake nunawa Allah mai gafara ne, mai tsananin gafara da rahama. Da tsananin gafaran nan da aka gare shi da rahama yana iya gafarta ma kowa har da mushriki, amma kuma kyacen da yayi ya nuna bai gafarta wa mushrikin. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan shi ya hitar da kafiri, ya hitar da mushriki. Rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
To, muna isa ga yana da yawa. Mu tsaya nan ko? To.